Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baƙi, muna muku barka da dawowa cikin wannan shiri daga wannan
Na'am.
Barka dai.
takaitaccen hutu da muka je.
Barkanka dai.
Barka ka dai.
To, kamar yadda kuka sani, in aka ce watan Ramadan wata ne mai alfarma wanda musulmi muke gabatar da ibadan nan mai girma, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
So kuma kowane ɓangare a duniya, duk inda musulmai suke, duk da asalin ibadar da ake ɗaya ce, ko ba haka ba?
Na'am.
Ita ce ibadan nan ta azumi, kuma abubuwa da dama suna haɗa mu cewa duka iri ɗaya ne, ba wani bambanci. To amma illa iyaka akan samu waɗansu ƙananan bambance-bambance wanda yana da alaƙa da al'adan mutane ne a inda suke zaune, ko ba haka ba? To abin da zan so mu ɗan tattauna a kai a yanzu shine ku ɗan ba mu wato experience ɗinku, abin da kuka gani a can irin waɗancan gurare.
Yes.
Idan da zan fara da kai malam, ban sani ba tun da kai zuwa ne kake, ko ka taɓa samun Ramadan a cikin ƙasar kuwa?
Na'am. Eh, gaskiya Benin ni ina ga akalla na kai shekara 8 kenan ina yin azumin Ramadan a can.
A can?
Na'am.
To ya haka kuma ka fi so ka yi a can ne ga gida ƙila a nan Lagos, Najeriya cikin 'yan uwa, ko menene yake faruwa har ka fi so a ce ka yi a can gurin?
Eh, abin da yake faruwa kamar yadda na gaya ma, duk azumi muna yin sallar tahajjudi a can.
Ok, haka ne.
Yauwa. To sai ya zamana tun kafin lokacin yayi, saboda tanadi irin nasu, ba su so a ce wai yau gashi mun samu matsala ba mu zo ba.
Na fahimta.
In aka ce yau Ramadan ya kama, sun dinga kiran mu kenan a waya.
Na gane. Eh, na gane.
Yau kwanan Ramadan kaza, yaushe za ku zo?
To,
Yau saboda ba sa so a samu matsala a ce wanda zai musu sallar tahajjudi baya nan.
haka ne.
Yau kwanan Ramadan kaza, yaushe za ku zo? To shi yasa wani lokacin sai mu tafi wani lokacin tun farkon Ramadan saboda mu ɗan yi murajan Alƙur'ani kafin lokacin abun nan, lokacin sallar tahajjudi.
Eh, eh, haka ne. A ƙara wato bita a dandake hadda.
Yauwa, a dandake hadda.
Eh,
To sai zamana kuma wani lokacin daga ƙarshe ƙarshen nan ne ma, 'yan shekaru 2 kenan zuwa 3, shine muke zuwa ƙarshen goman ƙarshe ɗin, kamar ya zama jibi za a fara, to sai mu tafi.
eh, eh, na gane. Amma da can da wuri kuke zuwa.
Amma da can za mu je da wuri mu yi bitan Ƙur'ani, muna da gida wanda muke zaune kawai karatu muke yi, muna jiran lokacin sallar tahajjudi yayi.
Na'am. Kuma akwai tarba yadda ya kamata, ana wadata abubuwa.
Wallahi ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce sai dai godiya.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Masha Allah. To kamar wannan tsarin da ake gayyatan ku, mutane ne masu zaman kansu ko wata ƙungiya ce haka ta musulunci take shirya abin kuma ku zo?
Eh, gaskiya wannan mutane ne masu zaman kansu.
Eh,
Wani bawan Allah aka samu wanda shi mazaunin Benin ne.
eh,
Sunansa Alhaji Abdulrahman Baban Kande.
to,
Taɓa.
Takwa.
Takwa.
Na'am, abin nan kenan, wato nufe kenan, ba nufe.
To, wane yare ne shi? Ok, Banufe ne ko?
Na'am.
Eh.
To gaskiya wannan bawan Allah ba abin da za mu ce masa. In Allah ya karɓi rayuwansa muna duniya.
Allahu Akbar.
In Allah ya karɓi rayuwansa muna duniya, dole ne mu ma addu'a.
Eh, eh, gaskiya ne.
Wannan kuma in Allah ma bai karɓi rayuwansa ba ma muna duniya, za mu ma addu'a har mu mu mutu.
Ana mai addu'a. Saboda gudunmuwa da yake bayarwa.
Muna saboda gudunmawa da yake bayarwa na addini, shi ba wai yana yi ne don ya samu kuɗi ko wani abu ba, yana yi ne kawai don shi ya ga ya samu lada.
Masha Allah.
Shi dai ya samu lada, mutum ya zo masallacinsa ya yi sallah, shi ya samu lada.
Allahu Akbar.
Abin da yake so kenan.
Masha Allah. Ko masallacin nashi a nan cikin Cotonou ne ko?
Eh, masallacin nasa ƙarami ne, bai da girma, ƙarami ne haka, amma sakamakon jama'a, jama'a ta yi yawa, to sai zamana ya samu wani fili, ya sa tamfol haka, babban fili, a nan ne muke yin sallah.
Eh, bai da girma sosai. Eh, haka. Na'am. Eh, eh,
Kuma har ma yana fatan filin ba nasa ba ne, yana so zai siya ya gina babban masallaci har ya zamana ana yin sallah.
a gine shi.
Da ke ka san sallar tahajjud a Benin, zan iya ce maka idan aka ce ma Ramadan ya kama, sallar tahajjud tana da muhimmanci har akwai waɗanda suna ganin tafi farilla.
Haka. To fa.
Saboda yanda ake zuwa sallar Juma'a, in aka ce ma yau Juma'a ne, haka ake fita sallar tahajjudi da mashina da motoci da yara da kowa da kowa.
Amma dai na san malamai wani lokaci dama sukan tunatar da masallata, musamman wanda za ka ga za a zo a yi sallah da shi da yawa, amma kuma sai ka ga ya je ya makara, ya kasa samun sallah asubahi. Ban san gurinku ko akan samu lokaci da wani zai zo ya yi nasiha ba. Wasu gurare da na yi sallah gaskiya ina gani limamai suna dagewa gurin nasiha cewa to mutane fa ya kamata wannan sallah ga matsayinta, wannan kuma ga matsayinta, saboda kada ku bari wannan ta danna wancan. Malam, ban sani ba ko kai menene katsin kaya gurin su limamai ko masu nasiha, suna ba da himma akan irin waɗannan abubuwa a tunatar da mutane matsayin kowace sallah?
A gaskiya a Benin akwai wannan, amma ba za ka san cewa akwai ba sai ka zo ran a lokacin azumi.
Ok. To.
Ai malam, na ce maka Benin ɗin nan in ka shige ta a lokacin azumi to sai ka ce kamar Maka take.
To.
Na farko, a yanda malam ya yi bayani, za ka ga akwai tafsirai na yamma da na safe, ko da yaushe ana tafsiri.
Eh. Mm. Eh.
Na biyu kuma za ka ga malamai ko da yaushe masu kuɗin garin, musamman ma mata.
Mm.
Ka san Allah ya arzika mata sosai a garin fiye da maza mazance.
Eh. Mm, gaskiya ne. Mm, sosai.
Saboda yawanci za ka ga mace ita ce ta gina gidanta, ita ce take ɗaukar nauyi.
Yawanci 'yan kasuwa ne.
Yawwa, 'yan kasuwa ne.
Mm. Mm.
Za ka dinga haɗe haɗe su a toɓa ɗin nan duk nasu ne.
Kafin ka kai nan gurin, maganar da nake yi akan misali yadda malam yake cewa wani lokaci mutane sun fi damuwa da sallan tahajjud akan sallar farilla, kuma kaga wannan kuskure ne ai.
Na'am. Eh. Haka. Na'am. Na'am.
Duk ana buƙatan a kula da su.
Haka.
Nake cewa to a gurin wani abu ne kake lura ana yi domin kwaɗaitar da mutane su san cewa wannan sallan ta tahajjudi tana da matuƙar muhimmanci, nafila ce, tana da lada, amma kuma bai kamata sanadiyyarta a yi wasa da farilla ba.
Na'am. A ringa barin
Ni a Legas da wasu gurare ina lura malamai sukan yi nasiha, irin idan aka yi kaman raka'a biyar ɗin nan, ko a ce an yi shida an yi rabi, za a ƙara shi, za a ɗan yi nasiha.
ta. Eh. Eh.
Wani lokaci akan shigar da ɗan tunatarwa haka, ban sani ba.
A gaskiya ana kan yi, ana yi, amma musamman ma ka san shi a Benin yawanci da farko ba a yin tahajjudi.
Mm. Ok. Mm. Eh, na gane.
To zan ce maka sun fara tahajjudi kwata-kwata dai musamman ma a kudancin garin.
Mm. Na gane.
To bai fi nan da shekara 12 ko 13 ba ko haka.
Eh, suka raya wannan sunna.
To suka raya. Akwai wani malami, shi malaminmu ne, kwanan nan ma Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
Ana ce mai sananne ne, ana ce mai Sheikh Uthman Alim Esambe.
Mm. Eh.
To shi ne farko wanda ya fita daga Kulliyatul Hadis a nan Jami'a Islamiyya a gaba ɗaya Benin gaba ɗaya.
Masha Allah. Jami'a Islamiyya da ke Madina.
Shi ne farko na farko da ya fara fita da Kulliyatul Hadis.
Eh, shine ɗalibi na farko. Mm. Mm.
Ko da ma da ya fita aka tura shi a wizara na Riyadh ɗin nan, aka tura shi a Benin.
Mhm. Eh. Eh.
To kenan Benin ne take ɗaukar nauyinsa.
Na gane.
To shi masallacin juma'ansa a nan ake sallan tahajjudi farko a shi a kudancin garin nan.
Eh. Eh.
To a nan masallacin gaskiya in dai aka yi raka'a biyu ko uku sai ya tashi ya ringa wa'azi.
Na'am.
To yana dan ba da su wa'azi da su maganganu, har shi ma yana dan jan lokaci wani sa'in a ga cewa an fita daga masallaci kamar misali ƙarfe 4 irin yawwa kuma shi masallacin nashi yana da nisa daga cikin gari, to shi yasa mutane suke son zuwa, da yake can shuru ne kamar dai gaba haka, mutane masu itikafi.
Eh. Na'am, ta yadda mutum ba zai je kwanta ba. Mm. Eh. Eh. Eh, na gane.
To sai ya ringa tunatarwa, an yi raka biyu sai ya ringa tunatarwa, kuma yana dan kawo irin maganganu dai wanda zai sa nishaɗi a cikin maganganunsa.
Eh. Mm. Haka ne.
To daga nan kafin mutane su tafi gida sai kaga asuba ma ta riga ta yi.
Ƙwarai kuwa. Eh.
To ba za a samu wa mutane su yi bacci ko wani abu, sai a samu a yi sallan asuba.
Gaskiya ne. Mm.
To bayan sallan asuba to sai kowa ya je ya kwanta.
To a taƙaice akan samu matsaloli na ganin wata a wasu gurare.
Na'am.
Ka fahimta ko? Kowa da irin nashi kawai.
Na'am. Haka.
Ka gane?
Na'am.
Wannan ya ce sai ya gani da kanshi, wannan abubuwa dai haka ai ta samun rikice-rikice.
Wani
Ban sani ba, tambayar ina ga ya kamata in miƙa wa malam ne.
eh.
Kana da ɗan masaniya akan yadda abubuwan suke? Ka taɓa tsinkaya farkon azumi a gurin?
Eh, na taɓa tsinkayar farkon azumi a Kwatano.
Eh, ok.
Wato su yanda suke yin lamarinsu, ka san duk mutumin da aka ce an zo an kawo masa addini, shi yasa ake so Hausawa suka ce ga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Na'am. Haka.
Na'am.
Mm.
Idan aka zo aka kawo maka addini, to wanda ya kawo maka addinin nan dolensa ne ya zama yana da kulawa.
Haka.
Saboda me? Saboda Kai da ka kai, in baka da kulawa, wanda ka kaiwa shi ma zai zama bai da kulawa.
Haka ne.
To saboda haka su Jamhuriyar Benin suna ganin cewa ai musulunci daga Makka ya taso.
Na'am.
To saboda haka duk abin da Makka ta ce, idan Allah ya sa mun duba wata mun gani da kanmu, shikenan za mu ɗauki azumi, haka suke yi. Idan kuma ba mu gani ba, aka ce Makka Saudiya sun gani, to za mu ɗauki azumi. Wannan shine ka'idansu.
Na gane.
Amma ni da idona na gani yadda ake tururuwan ganin wata a Benin. Mun je ana tururuwan dubawa kuma aka gan shi. Ina gurin aka gan shi. Ina gurin aka gan shi kuma ni ma na gan shi. Mutane da dama sun ga watan. Aka kuma sanar a rediyo, aka ce guri kaza an ga wata, guri kaza an ga wata. Mafi yawan gurare a Kwatano an ga wannan wata. Aka tashi da azumi. To sai lokacin sallah kuma ya zo.
Haka.
Kaga dai nan Benin suna da tabbas ɗin su sun ga wata da idonsu. To lokacin sallah ya zo, an yi 30 ba ɗaya.
Na'am.
To kuma Saudiya kuma ranan kuma 30 ba ɗayan nan Saudiya ba su ga wata ba.
To fa.
Saudiya kuma su suna azumi, za su yi azumi. To Kotono su ma sai suka ce ai su matan da ba su cika 30 ba kuma su ma yau ba su ga wata ba, za su saurara su ji gobe kuma Saudiya yaya. Gobe ta yi, Kotono na ga ba a ga wata ba ranan, amma kuma Saudiya sun ce sun ga wata. Har wajen har can dare ban iya kiyaye lokacin ba, sai aka ce Saudiya sun sanar sun ga wata, saboda haka Benin ma sai ta sanar. To kamar dai suna bin Saudiya ne.
Na gane. A taƙaice wato sukan ɗau cewa tun da addinin nan daga gabas ya zo, wato ƙasar Makka da Madina, to sukan ɗauka cewa duk abin da za su yi sukan koma ga waɗannan gurare in suka samu wani ruɗani ko wani abu.
Yawwa. Yawwa.
To masha Allah. To malam, game da darussa da kuma wato nashatat da kai komo a cikin watan azumi, yawanci wata ne da ake ribatan shi gurin karatuttuka, tafsirai, wa'azozi, muhadarori haka da sauransu. Ya za ka kwatanta mana abubuwan da ke gudana a cikin watan azumi na irin waɗannan abubuwa na tunatarwa?
A gaskiya irin su wa'azuzzuka akwai su sosai a cikin watan Ramadan, musamman ma wajen ɓangaren tafsirai.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Za ka ga da yamma yawanci ko ina za ka ga ana tafsiri.
Eh.
Zai yi ma misali ka ga ana tafsiri a nan, to bayan ka ɗan yi kafa ɗaya ko kafa biyu za ka ga kuma tafsiri.
Eh. Eh.
Kuma ba kamar Najeriya ba.
Eh.
Kaga Najeriya zai yi misali za ga wani guri ana tafsiri amma za a samu ɗan masafa mai ɗan yawwa, amma su can gaskiya yawanci ba a samu.
Eh. Tazara haka. Mm. Eh.
Sai ka ga nan in dai malami ne misali khalas shi ma sai ya buɗe tafsirinsa sai ya ringa yi.
Na gane. Mm.
To kuma eh, yaruka daban-daban ake yi.
Da kuma yaruka daban-daban. Mm. Mm.
Misali kuma cikin rediyo ko da yaushe shi ma ana yi tun daga ƙarfe 8 har ƙarfe 11 na dare ana yi, kuma malamai daban-daban.
Eh. Na gane. Na gane. Na gane.
Akwai wani yare ana ce mai fon, to shi yaren nan akwai mai wa'azinsa a yaren.
Mm. Eh. Mm.
Sannan Yarbanci akwai, Hausawa ma akwai.
Mm. Na'am.
To haka kuma ana ce wani yare a gani ko kuma su dindi ɗin nan, to duk kowane yare zaka ga ana yin wa'azi.
Mhm. Mm.
Sannan bayan haka irin da safe in an yi sallan asuba kafin a koma a dan kwanta sai a samu malami ya tashi ya dan yi wa'azi na minti 5 ko minti 10 ya dan tunatar da mutane.
Na gane. Mm. Eh. Na gane. Mutane gaskiya ne, masha Allah. To Malam Naziru, game da abin da ya shafi harkar taimako da tallafawa gajiyayyu musamman mabukata haka da sauransu, musamman dai a ce lokacin da za a tallafa musu gurin buɗe baki da wasu abubuwa da ƙila suna ba su wahala. Shin menene kake gani haka ne? Akan ba da abubuwa ne a gabatarwa da mutane taimako na abinci ko a wani guri a masallaci ko gidaje a kira mutane don gabatar musu da wannan a samu lada? Ana raya irin waɗannan sunna ɗin yadda ka lura da shi ko akwai ɗan abin da ke buƙatar gyara?
Gaskiya a Jamhuriyar Benin ana haka, domin har waɗanda ma ba musulmai ba sukan ji nishaɗi a lokacin Ramadan.
Mm. Eh. Mm.
Waɗanda ba musulmai ba ma suna so Ramadan ya zo.
Eh. To fa.
Saboda me? Saboda aljihunsu ya huta.
Eh.
Suna samun abinci daga guri daban-daban. Duk inda mutum ya je zai samu abinci, wajen masallaci ne zai samu abinci ya ci, zai sami abin sha ya sha.
Kuma ba a tantancewa a ce wannan na mutane kaza ne.
La, Ko wanda ba musulmi ba ya zo za a ba shi abinci a Benin.
Eh.
Haka haka suke yi.
Na gane.
Ni abin da na kula da shi kenan.
Kuma kila ka ga wannan ya zama sanadiyar wani ma ka ga ya fara tambaya kan musuluncin ya karɓa.
Yawwa, sanadiyan haka zaka ga kaman ranar Idi ma zaka gan su, su ne cikin masallaci, su ne masu gyaran masallaci, su wanda ba musulmai Eh, su ne masu shara, su ne masu kaza, su ne masu sayar da fiyo wata, su ne masu sayar da waye, su ma har suna son wannan watan ya zo.
Wanda ba musulmi ba. Na fahimta. Na gane. Gaskiya ne. To Malam Ibrahim, Malam Muhammad, mu a arewa yawanci in aka ce maka watan azumi ya kama, wata ne da musulunci matuƙa yana samun karuwa na mabiya.
Haka.
Saboda zai wuya a ce an zo tafsiri, musamman muhimman tafsirai da ake a irin su Sultan Bello a Kaduna, za ka ga wane ya zo zai karɓi musulunci, wane ya zo irin haka.
Na'am.
Ban sani ba, a can gurin akan samu masu zuwa su yi tambayoyi kan musulunci har kila su kai ga karɓan shi?
A gaskiya akwai shi.
To.
Musamman ma cikin azumi yadda ka faɗa, sai ka ga mutane yawanci irin su fon ɗin nan, to sai ka ga yawanci cikin azumi suna karɓar musulunci.
Na gane.
To amma in azumin ya wuce, shin ana musuluncin?
To fa.
Ana ganin cewa gaskiya akwai kuskure a nan.
Na gane.
Saboda yadda malam ya faɗa, gaskiya a cikin watan Ramadan wata ce da ake bunƙasa abubuwa.
Na gane.
Za ga mu ma cikin ɗalibai a lokacin da muke ɗalibanci a makaranta, sai ga ma muna in Ramadan ɗin yana tahowa, sai ka ga muna wani jin daɗi daban. Jin daɗin cewa Allah ya sa Ramadan ɗin ya same mu a duniya.
Na gane.
Bayan haka kuma muna jin daɗin cewa akwai abin da za su shigo.
Na gane.
Saboda ana yin tallafi sosai.
Na gane.
Har ma muke cewa a za ka ji an ce ɗalibai, za ka ji an shi bank Porto Novo lọ́dún yìí o, wọ́n fẹ́ shi bank.
Lokacin Ramadan.
To wato za a buɗe banki kenan.
Za a buɗe banki.
Za a buɗe.
Ma'ana ana yawan taimako.
Ana yawan taimako. To watakila mutane suna ganin ko taimakon da ake yi shi yasa ake samun mutane suke shiga musulunci a lokacin azumi.
Na gane. To na gane.
To zai kuma in azumi ya kare sai yau kuma ba sa
Ba su musuluncin yadda ya kamata.
Sai dai akalla kaɗan daga cikinsu.
Sai kaɗan.
Amma ana samu su kaɗan suna samu suna shiga cikin musulunci a wannan lokacin.
Na gane. Ma'ana na fahimce ku a taƙaice, rayuwa a cikin jamhuriyar Benin in aka ce maka cikin watan Ramadan ne, wato rayuwa ne mai daɗi wanda komi available haka.
Na'am. Ai malam, baka da matsala in dai a cikin in ma muna magana zan ce maka ko bayan dai Afirka ɗin nan, in dai kana Benin a watan azumi to baka da matsala.
Na gane. Gaskiya ne.
Musamman ma daga kayan idi da zaka sa, to malam zaka samu in Allah yadda.
Na'am.
Ko ka samu kala biyu ko uku ma.
Na gane, wanda za a baka ne wannan.
To Za a bayar wannan.
Eh, na gane.
Yawanci ana yi, musamman ma matan garin suna yin wannan tallafi.
Masha Allah, eh.
Da dai kuɗin da dai ka samu malam, ka samu dai kai ma kai sallah, kowa ya ji daɗi.
Na fahimta. Gaskiya ne.
To akwai wannan tallafin sosai.
Gaskiya ne.
Ana samu.
To yan uwa, akwai wani abu kuma da yakan faru a garuruwa musamman na kudanci.
Na'am.
Duk da mu ma a arewacin Najeriya akwai wasu al'adu wanda za ka ga sun kauce, kuma malamai masha Allah sun tashi suna ta tunatarwa, suna wa'azi, mutane na fahimta.
Na'am.
A can kudun ma masha Allah malamai masu da'awa, masu wa'azi, yan uwan Yarbawa sun tashi suna tunatarwa, kuma ana barin wasu abubuwa da dama da na kuskure ne. To amma abin da na ga kaman har yanzu akan samu burbushin shi shine Lailatul Qadri.
Na'am.
A kudancin Najeriya da can, tun da akwai al'umman mu Hausawa da su Yarbawa haka da sauransu, za ka ga a Lagos akan fita wai ana neman Lailatul Qadri.
Na'am. Haka.
Ka fahimta ko?
Na'am.
To a can gurin yaya ne suke? Su ma sukan irin wannan koko sukan raya sunna ne kawai a zo a yi ibada kuma a dage, in aka yi haka ya wadatar, koko su ma sukan yi wannan al'adan?
A'a, ai malam, ni azumi da na yi a Lagos da kuma da na yi a Cotonou, wato musamman ma kudancin Benin Republic, gaskiya nake ganin ma ya fi ma na Lagos.
Ya fi na Lagos?
Ya fi na Lagos.
To fa.
Bangaren misali irin su neman Lailatul Qadr ɗin nan, ya ka ga yawanci yawanci malam, ko zan ce maka 90% a cikin 100% ana cewa wai za a nemi ranar Lailatul Qadr ɗin nan. To su kaga yadda suke yi, in awakhir al-ashratul awakhir, misali goman ƙarshe, sai ka ga duk masallatai da ake yin tarawih, kuma yawanci su can gidaje ma ana yi.
Na gane.
Sai ka ga misali in dai kuna dan yawa a gidanku, sai ku karɓa malami cikin ɗaliban makaranta, sai ya ringa zuwa yana muku sallar tarawih.
Na gane. Yana ba ku sallah.
To kuma in cikin awakhir goman ƙarshen nan, to za a cire wani rana musamman da za a yi Lailatul Qadr.
Goman ƙarshe, To.
To shine ni gidan ke tambaya, shin akwai rana musamman ne na Lailatul Qadr ko dai nema ake yi?
Su za su sa ranar sai a ce shi za a yi Lailatul Qadr.
Na'am, cikin dai a kafin goman ƙarshe.
A goman ƙarshe.
Sai kaga an sa rana. Misali sai wannan a ce jibi za a yi Lailatul Qadr.
Eh, to kuma wannan kaga ai kuskure ne.
A kuskure ne babba. Can ma sai ka gani rana ɗaya sai ga ana yi a nan ana yi. To me suke yi a gurin a zaman? Sai dai karanta Qur'ani dai ake.
Na gane.
Sai a ce za a sauke Qur'ani, sai a sassa kuɗi a cikin Qur'ani. Misali in 1,000 ne ko 2,000 na sefa, sai ɗalibai su zo yawanci mutane duk yani wanda dai iya Qur'ani sai zo ya zauna ya karɓa kuɗinsa, sannan kuma ya ci abinci.
Na gane.
To su a gurin su wai suna neman, suna son su yawa su samu A samu.
Na gane. Lailatul Qadr ake nema a samu. To kai menene ka gani ma Naziru?
To gaskiya game da Lailatul Qadari, kamar yadda malam ya faɗa, sha'anin Lailatul Qadari a Benin sha'ani ne wanda yake na ban mamaki.
To fa.
Kamar yadda ya faɗa, kowanne mutum yanzu kai kana da gidanka, to kana da ranar Lailatul Qadarinka naka na kanka, wanda kai za ka sa.
Wanda kai za ka sa. Kamar wani sha'ani ko biki.
Kamar wani sha'ani ne daman, kamar wani biki. Ni yau ina da Lailatul Qadari na yau, zan yi Lailatul Qadari na rana kaza.
Ka kira mutane a yi ta addu'o'i.
Yau sai ka kira mutane ka faɗa, ko a masallacin kai babba ne, zan yi Lailatul Qadari na rana kaza. To za ka gayyato malaman da kake so, kake ganin su ne malamanka. Za su zo su zauna, kamar yadda malam ya faɗa, za a karanta Alƙur'ani, kowa za a kawo wani kwano haka, za a zuba kuɗi a ciki. Za a kawo gaban malami sai a ajiye.
To fa.
Shi wannan kuɗin shi ne na malamai, wannan kuɗi ne na malamai. To an ajiye shi a gaban malam. Sannan kuma kuɗin da za a baiwa waɗanda suka karanta Ƙur'ani, sawa'un ɗalibai ne ko kuma ma ba ɗalibai ba ne, duk wanda ya iya Ƙur'ani, to sai ya zama abun ma sai ya zame wa 'yan garin sana'a. Duk wanda bai iya karanta Ƙur'ani ba, ƙoƙari yake ga iya karanta Ƙur'ani saboda Lailatul Qadari.
Shi ma ya samu sadaka.
Saboda matsalan in aka je Lailatul Qadarin nan, in ka ce ka iya karanta Ƙur'ani, sai malamin ya ce zo, sai ya buɗe maka izin da zai baka. Sai ya ce karanta, karanta nan.
Na gane.
Yau idan ka karanta, ya karanta kaman layi biyu, sai ya ce maka ɗauki.
Na gane. In kuma baka iya ba?
Idan ko baka iya ba, to ba zai baka ba.
Na gane.
To kaga wannan sai ya sa dukkan wanda suke yan Benin, wanda suke musulmai, yara da waye waye, kafin aka ce ma azumi ya kama, mutum yana ta ƙoƙari ya koyi yadda zai karanta Qur'ani Saboda ya samu Lailatul Qadari.
Dan dai ya je samu abu. Kuma malamai, wato sai ya zama wannan abun kaga ya saba wa sunna ai, tunda shi kaga manzo sallallahu alaihi wasallam koyarwa yake cewa za a iya neman Lailatul Qadri a goman ƙarshe. Kuma ba a ce sai an taru ko an zo an yi karatu ko an ba da wasu abubuwa ba. In kai ibadanka a masallaci ne a gida, ina tunani kaga ya wadatar. To amma ban sani ba, yan uwa a can gurin kila ba za su rasa motsi ba, musamman malamai a ce na Ahlus Sunna da ke gurin. Na san za a tashi kuma ana magana akan ga yadda ya kamata ya kasance an yi ko shin akwai abu mai kama da haka?
A gaskiya akwai. Musamman ma ɓangaren Ahlus Sunna. Akwai wata jam'iyya da ake ce mata Ahlus Sunna a can Kwatano. To gaskiya suna fatakarwa akan wannan lamarin.
Ina gane. akan wayannan abubuwan.
Saboda musamman ma irin Sheikh Habib, shi a masallacin shi kaga ba a irin wannan.
Ba a haka.
Kwata-kwata ba a yi. Sannan akwai wasu masallacin taɓa, su ma ana ce musu taɓa, su ma na Ahlus Sunna ne.
Ba a haka.
Gaskiya ba a haka. Kuma yawanci malamai dai suna wa'azi, amma akwai masu ganewa da kaɗan da kaɗan ne ana ɗan samu, yana ɗan raguwa kaɗan kaɗan.
Gaskiya ne.
Amma dai har yanzu dai ana ɗan, ba a gama ba, ana ɗan yi.
Gaskiya ne. To malam, in ka duba irin waɗannan ƙalubale da abubuwa da ke ƙara buƙatar gyara, menene kake ga nauyin da ke kan ɗalibai, musamman kuɗin nan da su malam da dukkanmu gabaki ɗaya da waɗanda suke karatu, ƙalubalen da yake kansu da aikin da ke kansu, wanda idan an je gida, tun da galibi za ka ga wasu ɗin idan an je za ka ga wani ba za ma ka san inda ma ya shiga ba haka, kuma gashi ana buƙatar a zo a yi aiki, wani ƙalubale ne kake gani ake buƙata yake jiran mutane a gida na ƙoƙarin gyara waɗannan abubuwa da mutane ke yi wanda ba daidai ba?
Gaskiya ƙalubalen da ke kanmu gaba ɗaya shine na farko dai haƙuri a game da mutane. Za ka ga kana ta cewa kaza ba kyau, kaza ba kyau, kowa zai tsane ka. Har ma za ka ga wani ma bai son ya ji ka yi magana. Saboda yanzu nan zai ce, yanzu nan in kai magana Ƙarshen ta ce za ka ce kaza ba kyau.
Haka ne.
To kaga kai ɗalibin ilimi, musamman wanda ka zo wannan ƙasa mai tsarki, kai karatu, ka koma gida, yanzu jira ake ka zo. Wanda suke son addini jira suke yi ka zo su ƙaru da kai.
Haka.
Waɗanda kuma daman su ne wa addini isgilanci, jira suke yi ka zo a ce ka je ka koyo wani abu daban.
Haka.
To saboda haka kai dole ne ka yi haƙuri da duk abin da za ka ji na yabo ko na kushe idan ka je gida.
Haka.
Domin a gaskiya dole mu ne idan mun je gida mu ma mu yi bakin ƙoƙarinmu, ɗan abin da Allah ya hore mana muka samu na ilimi a nan.
Haka.
In muka je can dole za mu yi wa'azi mu ma mu ce kaza da ake yi ba kyau.
Haka ne. Kuma ya kasance akwai tsari kuma. Kasan wani lokaci shi ma mukan rasa tsari da yadda za mu samu fahimtar juna da abokanan da muke ƙoƙarin wato faɗakar da mutane, sai ga kowa wannan yayi nan, wannan yayi can, sai kasance duk an kasa samun ɗa mai ido.
Na'am. Na'am. Daman kamar wannan ɗin, kamar yadda ka faɗa, tsari ɗin. Tsari ɗin dole ne.
Haka.
Kada ka ga mutum yana abu ka kafurta shi.
Haka.
Ko ka kyare shi.
Haka.
Ka ce kaza fa ba kyau dandana.
Na'am.
Dole ba zai yi ka ce masa ba kyau dandanan ba, kai ma sai ka tanadi makamai na dalilai.
Na'am. Haka.
Wanda kuma kar ka ce masa ba kyau sai in ka tabbatar shi ɗin ma in ka ce ma ba kyau yana da tunani zai iya ganewa.
Haka. Na gane.
Amma idan
Ma'ana dai a samu usulubi mai kyau.
yauwa, a samu usulubi mai kyau.
Eh, na gane.
Kada mu koma gida mu dinga cewa mu mun zo mun yi karatu kuma za mu je mu yi da'awa, duk wanda muka gani mu ce wannan ba daidai ke ba, ba musulmi ba ne ba, kaza kaza.
Ba da hanya mai kyau ba, haka, na gane.
Yauwa, in ka ce mutum ba musulmi ne shi ba, to shi kenan zai ce to ba zai ma taɓa yadda da kai ba, zai ƙara tsaurin kai.
Zai ƙara tsaurin kai. Masha Allah.
Amma
To malam, kai a wannan gaba me zaka ɗora a kai? In ka duba yanayin ƙalubale da yake jiran ɗaliban ilimi musamman a gida, 'yan uwa na buƙatar gyara rakiya, ƙara ɗora su akan hanya.
A gaskiya ana buƙatan gyara malam, musamman ma ɓangaren irin su yadda malam ya faɗa.
Eh. Mm.
Akwai wa'insu malamai, to zan ce maka kwanaki ma azumi da ya wuce an samu irin wannan matsala.
Mm. Eh.
Shi a nan Porto Novo ba, na Ajashe da ake kira kudancin Benin Republic.
Eh. Eh. Na gane.
To akwai wasu malamai Ahlus Sunna, sarahatan malamai ne.
Eh.
To amma usulubin yadda suka kawo suke wa'azi, to an samu cikas.
Eh. Na gane.
Irin musamman yadda malam ya faɗa, sai ga an ce wannan kafiri ne, ko wannan ba musulmi ba ne, ko wannan kaza ne.
Mm. Na gane.
Amma yawwa, kuma kaga yadda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati.
Ana rarraba kaulasan kenan. Mm. Eh, bil hikmati.
To kaga hikiman nan ne ina jin shi ya ragu ba su yi ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kuma an samu saɓani har na ce maka shi malamin masallacin da yake yawanci ya kafirta mutane ya yi kaza da kaza, aka kira shi, irin manya-manyan malamai suka ce to yanzu abin da ya kamata a yi, a yi ittifaki, a ringa sanyanta, kar a ringa karfafawa.
Mm. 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 Ok.
To
Kuma kara makalla, wato yanayin karatu da ake yi, inda mutum ya yi amfani da lokacin shi a irin ƙasashe su Saudiyya nan wanda an yi musu shaida da ɓangaren abin da koyar da aƙida ta ƙwarai da kuma hanya da tafi dacewa gurin da'awa, kiran mutane.
na'am, na'am, na'am,
In mutum ya mori wannan abun, inda muna haɗuwa da 'yan uwanmu ɗalibai ana yi wa juna nasiha, mu mori irin wannan lokacin, mu koyi hanya da tafi dacewa, hanyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi, inda ana bin haka wato ba za a samu waɗannan matsalolin ba.
eh, eh, na'am, eh, sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya ba za a samu ba, ba za a samu ba, tunda dai in dai ka san komai hikima ce, ko za ka hana yaro abu a hankali za ka hana shi, to sai ya gane ka.
Sosai kuwa. Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne sosai.
To kaga kuma wanda yake cikin jahilci, in za ka gyara shi dole ya kamata ka kawo mishi maganganu da wanda zai jawo mishi jiki, kuma sannan in za ka hana shi bitadarruj, ka ringa hana shi da kaɗan, yawwa, mata har ya gane.
Ƙwarai kuwa. Eh. Mm. Na gane. Mm. Gaskiya ne, mataki mataki. Masha Allah. To Allah ya samu dace. To malam, an fara nuna min alamar lokaci ya kusa karewa, to amma akwai gaba muhimmiya, abin da ya shafi sallah da bukukuwa na idi haka da sauransu. Menene abin da ka gani ne a yanayin yadda ka zauna a can ƙasar Benin, Malam Naziru?
Gaskiya abin da na gani na sallah na bukukuwa, ko kai ga gani abin zai baka sha'awa.
To.
Don in aka ce ma yau ranar sallah a Benin, to kowa ya san yau ranar sallah.
Mm. To fa.
Kuma za ka ce Benin babu wanda babu kafiri a Benin.
To fa, in lokacin, na'am, eh.
In aka ce yau ranar sallah yayi, za ka ce babu kafiri a Benin.
Mm.
Saboda akwai 'yan makarantu, duk wani makaranta na Islamiyya, kowanne makarantansu zai sami babban mota kamar bus haka.
Mm. Eh.
To zai samu Ganguna za a ɗora sama.
Eh, to fa. Eh.
Sannan za a sami kuma ɗaliban duka za su yi shiga irin na ba na makaranta ba, na anko. Hausa suna cewa anko ko za a yi shiga iri ɗaya.
Na gane. Mm. Eh.
Sannan da malaman kuma, sai malaman su kuma wasu su bambanta su sa wani irin kaya daban.
Eh.
To sannan za a samu kuma cikin ɗalibai wani zakakuri wanda ya ƙware wajen waƙa.
Na'am, eh. To fa.
Sannan a samu kuma wasu zakakurai kuma wanda suka ƙware wajen kiɗa.
To fa.
Sannan su su hau saman motan suna kiɗa, su kuma wannan suna abin nan, suna waƙa.
Waƙa.
Wannan bayan an dawo daga sallar idi kenan.
Eh.
Sannan suna bi gidaje gidaje na masu kuɗi, manya-manyan masu kuɗi misali, amma sai in gidan masu kuɗin akwai ɗan gidan a wannan makarantar.
Na gane.
To za a bi
Suna zuwa su yawon sallah kenan?
yawon sallah kenan.
Mm.
Za a je a yi ta kiɗa a ƙofar gidan, ana waƙa ana waƙa, su kuma mutanen gidan suna jin daɗi, za su fito su ba su kuɗi, ba su abinci.
Mm. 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 To malam, kaga wannan ai sun ɗan zurfafa da yawa. Duk da dai an ce a ɗan buga abu haka saboda
A sosai ma.
Na'am, na'am.
murnar sallah ko a sunna ya ɗan tabbata, amma dai wannan ai an yi santsi da yawa.
Sun yi an samu saɓani. Akwai saɓani.
Kuma wani abu da zai baka sha'awa
Gaskiya.
An yi santsi yayi yawa. Mm.
a idi ɗin, kamar yadda na gaya ma a farko, za ka ga wanda ba musulmi ba ma sun je sun shiga wajen masallacin idi suna ta gyaggyarawa da gyaran hanya da waye.
Mm. Ire-iren dai wayanda suke zuwa lokacin buɗe baki da su zaman masallaci haka.
Yawwa, yawwa, saboda sun san ranar idin nan ma za su samu amfani.
Eh.
To har akwai shekaran ma da ina can, shugaban ƙasan Benin ya zo nan Porto-Novo ɗin ranar idi, ya halarci wajen sallar idi.
Eh. Mm. Eh.
An kafa mar rumfa babba da shi da tawagarsa a cikin masallacin idi gefe. Bayan ya zo ya zauna, sannan Imam ya zo ya tada sallar idi, aka idar da sallar idi.
Mhm.
Sannan shi kuma Imam ya yi huɗuba. Bayan Imam ya yi huɗuba, sannan shugaban ƙasa ya zo suka gaisa da shi. Sannan shi ma shugaban ƙasa, shi shugaba da shi da tawagarsa wanda ba musulmai ba,
Shi shugaba dai ba sallah ya bi ba. Eh, yana ɗauka wannan abu ne na 'yan ƙasa, kuma shi ma yana da haƙƙi ya zo ya ga yadda aka yi, ya taya su murna. Eh.
yawwa, ya taya su murna. To kaga idan babu kyakkyawar fahimta da shi da talakawansa, ai kaga ko da shi da musulmai, ai kaga ba zai halarci masallacin idi ba.
Mm. Eh. Eh. Mm. To alhamdulillah. Malam Muhammad, kai me zaka ce mana ne akan yanayin raya kaman abu na ziyara da ake da kuma wadata 'yan uwa da abinci da sadakoki, wannan zakatul fitr da ake yi a nan gurin?
Na'am, gaskiya kan zakatul fitr da irin su abubuwa ana yin shi sosai, saboda malaman can suna wa'azi cewa duk lokacin da za a yi sallah ya zamanto da kowane gida su ma sun san cewa ana sallah, ko yaya ne su ma su samu su samu.
Mm. Eh. Mm. Haka. Na gane. Mm.
To kaga irin zakatul fitr ana yawanci rabawa.
Haka ne.
To amma kaga kowane gari ya danganta da abin da yake da yawa, ya fi yawa kuma ya fi sauƙi a
Na gane. Ya fi yawa. Mm. Mm. Haka ne. Mm. Mutane a can gurin.
wajen talakoki misali.
Eh, na gane.
To kaga yawanci misali wajen zakatul fitr, to kaga gari yawanci ana sun fi raba gari a zakatul garin kwaki.
Mm. Na gane. Garin kwaki ko? Masha Allah, an samu na eba kenan.
Eh yawwa, kuma akwai wani gari shi ma ana ce mai ahayo, sannan kuma wani ana ce mai tafioka.
Eh. To fa. Mm. Na gane tapioca.
To kaga irin wayannan abubuwa, na'am, ko kuma a jika shi da madara ko kuma a dafa shi da ruwan zafi, zaka gan shi shi ma kaman gari din.
Wanda ake haɗa da madara kenan. Eh. Eh. Na gane. Mm. Haka ne.
To kaga irin wannan ana rabawa sosai, ana gobe sallah to ana raba, har kuma da safe ma za ga ana raba.
An fi amfani da shi sosai a can. Mm.
To kuma zaka ga kowanne gida alhamdulillahi ana samu.
Masha Allah. Mm. A wadace da abubuwa.
Wani kuma in yana so ma sai dan dora wani envelope ya sa kamar ko 2,000 ko 3,000 haka, sai ya ɗora a kai, sai a kai wa a bayar wa talakoki.
Mm. Na gane. Na gane. A haɗa a bayar. Na gane. Ga ziyarce-ziyarce da ake yawaitawa.
Ga yawa, ga ziyarce da malam ya faɗa, duk inda aka je za a samu, za a ba su kuɗi musallam, amma suna haɗa 'yan makaranta gaba ɗaya su sa su yi anko su je kowane gida a ba su kuɗi.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Mm. To alhamdulillah. Baƙinmu gaskiya mun ji daɗin kasancewa da ku cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban, kuma ko ba komi ko a nan muka tsaya, ina fatan da ni da masu kallo da saurare mun samu fa'ida, kuma mun ji yadda 'yan uwanmu suka rayu a waɗancan gurare, kuma mun samu ilimi.
Na'am.
A fatan mu dai Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara inganta su a duk inda suke zaune. Kuma muna godiya gare ku, Allah ya saka da alkhairi. A masu kallo da saurare, ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayan shi, sai idan Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ba mu ikon ganin lokaci na gaba, za mu zo muku da wani bakon. Amma kafin nan, a madadin ni da na jagoranci wannan shiri kuma na gabatar da shi da sauran 'yan uwa abokanan aiki a wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.